Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Aisha kashi na 7. Ali da ke zaune murmushi yayi, ya miƙa wa Haidar hannu ya ce, "Allah ya sanya alkhairi." Kawai ya tashi, ji yake yi kaman ba shi ba. A hankali take takawa har ya bar gidan. Ya isa gidansu, ɗakin shi ya faɗa ya kwanta kan gado. "Allah sarki Aisha, ina miki fatan alkhairi." Kawai shine abin da ya faɗa. Dad ya yi gyaran murya ya ce, "Haidar." Haidar da ke wani murmushin jin daɗi ya amsa da na'am. Dad ya ce, "Ina so ka ji tsoron Allah, ka sani da kai da Aisha duk ɗaya ne a gurinmu, ka kula da ita." Haidar ya ce, "Insha Allah, Dad." Mom murmushi ta yi ta ce, "Haba, ni daman na san ai kuna son juna, Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi." Duk suka amsa da amin. Washe gari, Aliyu ne zaune a ɗakin sai tunani yake yi, "Allah sarki, ni haka rayuwata za ta ƙare kenan, duk abin da nake so ba zan samu ba kenan, wannan ita ce destiny ɗina." Kamar daga sama ya ji muryan Aisha na magana a waya, yayi maza ya koma cikin abin rufa, ya rufa, yayi kamar yana bacci. A haka Aisha ta iso ɗakin, ganin ya rufa yasa ta gyaɗa kai kawai ta sauka zuwa ɗakin Kaltum. Sun jima suna fira, tukunna ta ce, "Kaltum, an sa date ɗin aure na 20 ga wata 2 masu zuwa." Kaltum da ke zaune ta tashi tsaye cike da mamaki da firgici ta ce, "Aisha, wa zaki aura?" Aisha ta yi murmushin yaƙi ta tashi tsaye ita ma ta ce, "Kaltum, ya Haidar zan aura." Kaltum ta juya suka fuskanci juna, ta riƙe hannunta ta ce, "Do you love him?" Aisha ta ɗaga mata kai ta koma ta zauna. Kaltum ta zauna kusa da kafafunta ta ce, "Aisha, ba za ki iya min ƙarya ba, na san ba kya son Haidar." Aisha ta ce, "O ni Kaltum, ko ni na faɗa miki?" Ta faɗa na faɗa miki ina son shi mana, kin ga yanzu dai bara in tafi gidan su Humaira. Kaltum ta ce, "Ki gaishe ta." Sallama suka yi tukunna Aisha ta fita jiki a sanyaye har ta isa gidan su Humaira. Ta jima a can tukunna ta kama hanyar zuwa gidansu. Bayan kwana 2, Aliyu duk ya rame, babu sauran wata walwala a tare da shi. Yanzu kam ko magana Aisha baya yi, ya so Allah ya mantar da shi Aisha, amma ya zai yi, yana son ta ba zai taɓa iya mantawa da ita ba. Murmushinta, magananta, ita kanta duk ta mamaye masa zuciya. Allah mai yin yanda ya so kenan, so makaho ne. Allah ya haɗa mu da masoyanmu na gaskiya masu son mu tsakani da Allah a duk inda suke, amin. A haka dai abubuwa suka ci gaba da tafiya. Haidar na iya ƙoƙarin shi na ganin ya faranta wa Aisha rai, yana ɗaukanta idan babu school su fita yawo a gari. Kai gashi nan dai a kwana a tashi babu wuya ga Allah. Rana ta zo ranar da za a fara shagalin bikin auren Haidar da Aisha. Ba wasu events masu yawa aka yi ba, an yi kamu ƙunshi sai kuma dinner da za a yi yau da daddare. Misalin ƙarfe 8 na dare aka kammala komai. Amarya da ango daga gida aka kai su zuwa inda za a yi dinner ɗin, wato Super Hall, inda ango ya sha shadda fara, ita kuma amarya ta sha irin fararen kayan nan na amare. Ta dai yi kyau sosai. Su Kaltum da Humaira su ne a gaba, da sauran friends ɗin Aisha su ma sun zo. Tafi aka so mai lokacin da suka karasa a ciki har suka isa gurin zaman su. Bayan an yi duk abin da za a yi an kammala, aka fara ciye-ciye da lashe-lashe. Waƙan galliyan aka sa, gurin ya ɗau duma. Ni kam Kausar sai dogon wuya nake ina ɗaga wuya ko zan hango Aliyu, amma shiru. Can na ji kamshin turaren shi, da sauri na waiga na gan shi sanye cikin kaya ash colour ɗin shadda da hula. A hankali yake tafiya, kai da ganin shi kasan yana cikin damuwa. Allah sarki, soyayya kenan. A haka dai aka kammala dinner ɗin, amma Aliyu kam bai bari sun haɗu da Aisha ba. Ita kanta Aisha ɗin shi take ta leƙe amma bata gan shi ba. Aliyu kam yayi hakan ne saboda ba zai iya haɗa ido da ita ba. Ita kanta Aisha tana cikin damuwa sosai, amma ta danne saboda mai da alkhairin da aka yi mata. Washe gari ranar ta kama ranar ɗaurin aure, inda jama'a suka taru a ƙofar babban masallacin layin su Aisha wanda ke bayan gidansu. Karfe 12 na rana aka fara ɗaurin auren da kuɗin sadaki da aka biya. Liman bayan ya yi duk abin da ake buƙata ya ce da cinta da shanta da suturanta da gurin kwananta mai kyau sun rataya a wuyan. Ni Kausar wayata ta faɗi ƙasa, da ƙyar na ɗauko ta cikin tarin jama'ar nan, sai na gyara tsayina na ce, "To ai dama Haidar ne angon, Allah ya bada zaman lafiya." Bayan an kammala shagali misalin ƙarfe 8 na dare aka ɗau amarya daga gidan mijinta aka kai ta gidan mijinta. Aisha ta sha kuka sosai na rabuwa da su Mom, ga rashin masoyinta da ke damunta. Bayan an kai ta kai tsaye ɗakinta aka dire ta kan gado. Addu'a aka yi sosai Tukunna ango ya shigo tare da abokin shi. Bayan sun yi sallama, Haidar ya ce, "Bara in raka abokina." Murmushi Aisha ta yi da ke zaune a kan gado. Haidar ya fita, babu jimawa ya dawo. Yana dawowa wutan ɗakin ya kashe. A hankali ya ƙarasa kan gadon, ya yaye mayafin da Aisha ta rufe fuskanta. Murmushi yayi, ya kai hannun shi kan fuskanta ya shafa. Aisha ta ji tsikan jikinta yana tashi, sai rawa jikinta yake yi. Ya sa bakin shi kan leɓenta na ƙasa ya fara kissing. Aisha ta kulle idonta gam saboda gaba ɗaya ta tsorata. How he wish a ce Aliyu ne ba Haidar ba. Dakatawa ya a hankali ya koma kan kunnenta, cikin muryar raɗa ya fara yi mata magana. "Aisha." Jin muryar shi ta yi ta ratsa jikinta, da ƙarfi ta buɗe idonta jin muryar Aliyu da ta yi. Da sauri ta ja da baya kaɗan. Aliyu ya yi murmushi a hankali, ya tashi ya kunna wutan ɗakin. Idanun Aisha suka sauka a kan shi. Cikin muryar kuka ta ce take magana, "Ni wallahi ka ƙyale ni." Aisha ta dinga ja baya tana kiran sunan Haidar. "Ya Haidar." Tana ɗan hawaye. Ali ya matsa kusa da ita ya riƙe hannunta. Aisha ta ƙara fashewa da kuka tana bubbuga ƙafafunta tana kiran "Ya Haidar." Ali ya yi ajiyan zuciya ya zaunar da ita kan gado. Cikin sanyin murya ya ce, "Come on Aisha, listen to me. Ni ne mijinki ba Haidar ba." Cike da mamaki ta ɗago idanunta da suka tsunduma cikin duniyar hawaye ta ce, "Ya Ali, dan Allah ina ya Haidar? Ya zaka ce kai ne mijina?" Ali ya yi murmushi kaɗan ya ce, "Kin san an ce matar mutum kabarinsa, amma ni dai yanzu ba za ki ji komai daga bakina ba. Ki bari zan kai ki gida sai ki ji bayani daga gare su." Aisha ta tashi tsaye da sauri ta yi falo. Aliyu ya tashi kenan zai bi ta, kawai sai ya bar shi ya kwanta kan gado yana kallon sama yana kuma mai yin murmushi da kuma godiya ga Allah. Aisha zaune ta yi kan kujera, a cikin zuciyarta take magana. Shin murna ya kamata na yi ko kuka? Shin wai ko mafarki nake yi? Wata zuciya ta ce, "A'a Aisha, ba mafarki kike yi ba." A haka dai bacci barawo ya yi awon gaba da ita, ba ita ta tashi ba sai sallan asuba. A hankali ta buɗe idonta ta yaye mayafin da ta rufe da shi. Addu'an tashi daga bacci ta yi, tukunna ta azo kafafunta kan kafet ɗin da ke ƙasan ɗakin. Ta sauka daga kujeran ta tashi tsaye. Sai kalle-kalle take yi, ita ina za ta yi alwala ta yi sallah to, tana zumbure baki. Aliyu ne ya hango ta daga can saman bene tsaye yana murmushi, ya kira sunanta. Da sauri ta waiga ta yi maza ta ɗau mayafinta ta rufe jikinta don ita fa bata yarda da Aliyu shine mijinta ba. A hankali ya sauko daga saman benen kusa da ita ya karasa yana murmushi, ya sa hannun shi ya yaye mata gashin kanta wanda ya rufe mata fuska. Aisha tuni jikinta ya haurawa. Ali ya ɗora kanshi akan bayanta, hannayen shi ya sa ya riƙe nata. Murya can ƙasa ƙasa ya ce, "Mu je ki sallah." Aisha da sauri ta fuske hannunta ta ce, "Ya Aliyu, bana so fa, wai ina ya Haidar ne?" Ta fara kuka sosai. Aliyu ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ok, ina zuwa." Waya ya ɗauko a cikin aljihun shi ya danna kira, bugu biyu ta ya ɗauka ya sa hands free. Aisha na saurare. Bayan sun gaisa da Aliyu ya ce, "Ga kanwar ka nan sai kuka take min wai kai ne mijinta." Haidar yayi dariya kaɗan ya ce, "Aisha, na san kina jina, to Aliyu ne mijinki. Babu wanda ya dace da ke a cikin mu sama da shi. Shi kike so kuma shi ne shi ma ke yake so. Ba za ki taɓa son wani ba face shi ɗin nan. Saboda haka ya sa a gurin ɗaurin auren nan na tabbatarwa da liman cewa da shi za a ɗaura auren ba da ni ba. Da mom da dad duk sun sani. Aisha, ki yi biyayya ga mijinki, Allah ya baku zaman lafiya." Da sauri ya kashe wayan yana mai godiya ga Allah da ya bashi ƙarfin gwiwar sada alkhairi. Ali ya kalli Aisha, Aisha ta kalle shi, da gudu ta yi ɗayan ɗakin tana murmushi, ta mai da ƙofar ta rufe ba da ki ba, tana dariya tare da yin ajiyan zuciya. Ali kam kan kujera ya zauna ya yi dariya a hankali ya ce, "Za ki bayani." Aisha bathroom ta shiga, ta yi alwala, ta fito za ta fara yin sallah, sai kuma ta tuna cewa ba fa ta san gabas ba. A hankali ta buɗe ɗakin tana ƙyaftar idanu har ta iso gurin shi, cike da tsoro ta ce, "Ya Ali, ina ne gabas?" Aliyu ya ɗago ido ya dube ta cike da so ya ce, "Ga gabas nan inda nake zaune." Aisha ta ce, "Oh." Da sauri ta koma ɗakin ta yi sallanta ta kammala, ta tashi ta cire kayanta ta ɗau mayafinta ta lulluɓe jikinta, ta shiga toilet ta yi wanka kasancewar akwai komai an tanada. Bayan ta kammala ta ɗaura tawul ta ɗau abin rufan nan ta rufa ta fito daga toilet ɗin. Aliyu ta ci karo da shi yana kallonta, da sauri ta juya bayanta za ta koma toilet. Ya janyo ta, ta faɗo ƙirjin shi. Aisha ta fara uhun uhun, "Ni dai ya Aliyu zan sa kayana." Aliyu ya ce, "Ina suke kayan?" Ido ta zaro ta ce, "Ya Aliyu, wallahi nan na ajiye a kan gado." Aliyu ya yi dariya ya ƙara matse ta da ƙirjin shi sosai yadda numfashinsu ma yana haɗuwa. Ya kai bakin shi kan nata ya fara tsotsa. Aisha ta ce, "Wayyo." Aliyu ya dakata kaɗan amma bakin shi na kan nata, goshin shi na kan nata. Ya ce, "Idan bakin min kiss ba to a haka za ki zauna har sai masu ganin amarya sun zo sun same ki a haka." Aisha cike da mamaki cikin zuciyarta take cewa, dama haka ya Aliyu yake?
Ta yi wani ɗan ƙaramin tsaki can ta ce, "Na ji, amma." Aliyu da sauri ya ce, "Amma me?" Mm? Mm? Bai jira me za ta faɗa ba, ya ci gaba da tsotson bakin nan, sai da ya yi kissing ɗinta sosai, gaba ɗaya ma har na fulaninta shafa yake yi. Aisha ta fara kuka. Da ƙyar Ali ya cika ta, ya ja hannunta zuwa wani ɗaki daban wanda yake a offsite. Ya buɗe wata loka babba, kaya ne a ciki ga nan kala-kala. Da kanshi ya ɗauko mata wata atamfa mai ja da fari, ya ɗauko mata pant da bra, ya juyo ya dube ta, ya yi murmushi ya ce, "Oya, me zan fara sa miki?" Aisha ido ta zaro ta ce, "Haba ya Ali, ni dai ka bani na sa kayana da kaina mana." Aliyu shi shagwabanta ma ke burge shi. Babu gardama ya mika mata kayan, ya koma kan kujeran ɗakin ya zauna, ya ƙura ma Aisha ido. Aisha ta riƙe kayan a hannunta tana bubbuga kafafunta tana girgiza jikinta. Ko ina na jikinta motsawa yake yi. Cike da shagwaba ta ce, "To ni dai ka tashi in sa kayana." Aliyu cike da so ya dube ta ya ce, "Tom." Kawai ya tashi ya fice daga ɗakin yana mai kallon mazaunanta. Aisha murmushi ta yi ta ce, "Kai, aure da masoyi daɗi." Ta saka kayan, ta buɗe sauran lockers ɗin, akwai kayan kwalliya su turare da man shafa da dai sauransu. Aisha duk ta shafa na shafa, ta yi simple make up, ta shafa turaren Audo 24 hours, ta yi kyau sosai na fitar hankali. Ta fito falo cike da rangwada, ta zauna kan kujerar da ke kallon ta Aliyu. Ga ɗankin ya kama ta sosai, kirjinta duk sun bayyana, ga mazaunanta sun ɗame a cikin skirt ɗin da ta sa. Kayan dai sun mata tas tas tas. Aliyu dai yana kallon ta yana murmushi, yana mai kuma godiya ga Allah da ya bashi Aisha, yana matuƙar son ta sosai. Hankalin shi gaba ɗaya ya gama tashi, yanzu kuma saura 'yan gidansu ya ji da su. A haka mum ta aiko musu da abinci suka yi breakfast. Aliyu sai kallon Aisha yake yi. 'Yan ganin ɗaki suna ta zuwa. Su Humaira da Kaltum sai tsiya suke mata, wai amarya an sha manta. Ita dai murmushi kawai take masu kawai. Aisha tana son magana da Kaltum amma babu hali saboda tsaban jama'a. Haka dai har suka tafi aka bar Kaltum ita kaɗai. Ganin haka ya sa ta ɗauko wayanta ta shiga group ɗin duniyar makaranta. Littafin 'yar boko ta fara karantawa. Aliyu kuwa tunda jama'a suka fara zuwa ya fita ya koma gidansu. Tunanin Aisha kawai yake yi. Karfe 7 na dare ya tashi ya shirya cikin manyan kaya, shadda faratas, ya yi komai fari, ya fito daga ɗakin shi. Mom ɗin Kaltum ya tarara falo tana kallo. Aliyu ya zauna kusa da ita, cike da tsawa ta ce, "Kai ɗan renin hankali, me na zama a nan?" Aliyu cikin muryarsa mai daɗin sauraro ya ce, "Na zo in miki sallama ne, zan fita sai kuma gobe." Bai jira amsar da za ta bashi bai tashi tsaye. Maman Kaltum kuwa saboda ta matuƙar tsorata da jin maganan shi, "Inna lillahi, mun shiga uku," ta furta a cikin zuciyanta, asirin mu ya tonu. Wata murya ta jina cewa, "Officers, arrest her," da kuma sauran da aka kai ƙara. Da sauri ta tashi tsaye ta ce, "Yallaɓai, me muka yi haka?" Ɗan sandan ya ce, "Za ki ji bayani a kotu." Maman Kaltum kuma ta shiga yi kuka, ta shiga yi sosai, tana kururuwa tana kiran sunan Aliyu. Aliyu kan bai ma saurare ta ba, kawai ya ja takalmin shi ya fita, zuciyar shi faratas. Finally yau ya cika burin shi. Aliyu daga nan kuwa motan Kaltum ya shiga kai tsaye Amarya Soya. Amarya Soya ya biya, ya siyo kaza don kaleliya guda ɗaya da drinks masu sanyi. Daga can kuwa gidansu ya nufa. Fuskan Aisha kawai ke dawo masa a rai. Yana isa wasu baƙin na fita, da sauri ya mai da kofan ya kulle tare da yin ajiyar zuciya. A hankali yake takun shi cike da ƙasaita har ya isa cikin gidan, kai tsaye kicin ya nufa. Ya shiga ya ajiye kayan tukunna ya wuce ɗakin Aisha. Kan sallah ya same ta tana tasbihi. Gidan duk ya ɗauki ƙamshi, ita kanta ƙamshi take yi na musamman. Shi ma toilet ya shiga ya ɗaura alwalan ya fito kusa da ita ya tsaya ya ce, "Aisha, ta yi shi mi sallah domin mu gode wa Ubangijinmu." Babu gardama kuwa Aisha ta tashi suka yi sallar nafila raka'a biyu, suka yi sallama. Ali ya dafa kanta ya yi mata addu'a tukunna ya tashi ya ɗauko kazan da ya siyo da kanshi ya bata. Ta ƙi ci, yayye amma ta ƙi ci. Ali ya yi ajiyan zuciya ya ce, "Aisha, kina so na kuwa?" Da sauri ta ɗago kanta ta dube shi a hankali, ta ɗaga kai mai kai alamar eh. Ali ya yi murmushi kaɗan ya ce, "Good, so please ki ci kazan nan." Ya sa hannun shi ya yago naman ya bata kaɗan ta ci, ya bata lemon ta sha shi ma kaɗan. Shi kam ya gyara zama ya fara ci. Aisha toilet ta wuce ta yi brush, dama bata jima da yin wanka ba. Ta fito ta cire hijab ɗinta, ta yi ɗayan ɗakin turaruka ta ƙara fesawa masu daɗin ƙamshi tukunna ta kwanta kan gadon ɗakin. Aliyu da ya kammala cin kazar shi ya tashi ya wanke bakin shi ya rage kayan jikin shi ya yo ɗakin da Aisha take kwance. Gadon ya hau ta baya ya fara rungumanta. Aisha da tana jin shi ta kasa cewa komai. Aliyu a hankali ya cire kallabinta ya ɓalle zip ɗin riganta ta fita. Da sauri Aisha ta juyo ta shige ƙirjinsa tana mm. Aliyu da ya ɗan fara bubbuga mata baya a hankali don ya san dole ta ji tsoro. A hankali ya ɓalle bra ɗinta Na shanunta suka bayyana. Cikin salo da dabara ya cire ta gaba ɗaya. Aisha ta ƙara shigewa jikin shi sosai, gaba ɗaya ta rikita Aliyu. Aliyu ya ƙara matse ta da ƙirjin shi sosai. A hankali ya ɗago fuskanta suka yi ido biyu da shi. Ta yi maza ta sadda kanta ƙasa. Aliyu ya cire ɗan siket ɗinta ya yarfar da shi. Aisha kuka ta sa sosai. Aliyu ya fara kissing ɗinta yana yi mata wasu irin wasanni da ya sa ta tsorata sosai. A hankali ya saurara mata, can kuma ya kamo leɓenta ya fara tsotsa sosai. Aisha ta fara ni dai. Ali ya dube ta yayi murmushi kaɗan ya ce, "Aisha, I'm sorry, please." Ya faɗa murya a dakushe, ya ci gaba da romancing ɗin Aisha, yana nuna mata irin san da yake yi mata. Aisha ta riƙe hannun shi tana girgiza kai. Ali ya limshe idon shi saboda gaba ɗaya shi ji yake yi ba zai iya haƙura ba. Wasanni ya ci gaba da yi da ita tukunna ya shiga nuna mata irin tsantsar soyayyen da yake yi mata. Wayyo Allah na, wash, ya Aliyu zan mutu. Aliyu kam bai ji ta ba, bai kuma sarara mata ba, sai da ya cimma burin shi a kanta, ya zamar da ita cikakkiyar mace. Aisha kwance take tana mai da numfashi, shi ma haka, duk da yana kanta a hankali ya zare jikin shi daga nata, ya koma ya kwanta yana mai da numfashi. Aisha wani irin zafi take ji sosai. Aliyu ya tashi a hankali ya shiga toilet ya yi wanka ya fito ya sa ɗan gajeren wando. Kusa da ita ya je ya zauna ya dube ta ya yi murmushi ya rungume ta a hankali ya ce, "Aisha, tashi mu je ki wanka." Aisha kunya duk ta kama ta, ta sadda kanta ƙasa, ga wani irin azaba da take ji a ƙasanta. Ganin ba ta da niyyar tashi yasa Ali ya ɗauke ta cak zuwa toilet. Ruwan ɗumi ya sa a cikin bawon wanka, kasancewar irin babban nan ne. Ya juyo ya duba Aisha da ta sa hannunta ta ƙare ƙirjinta, kai kawai ya gyaɗa, ya zo ya ɗauke ta cak zuwa cikin ruwan zafin ya sa ta a ciki. Kai ta girgiza mai alaman a'a. Aliyu ya ce, "Ki zauna please, za ki ji daɗin kin ji Aisha na." Aisha ta zumbure baki ta ce to, ta zauna shi kuma ya tsaya hannun shi na riƙe da nata. Wani zafi ta ji wanda ya sa ta zabura ta ce, "Wallahi ya Aliyu, wallahi Allah zafi." Ali ya ce, "Sorry, ni ne ko ba zan ƙara ba kin ji." Da sauri Aisha ta ce, "Promise." Ali ya yi dariya kaɗan ya ce, "Capital no." Duk da zafin da Aisha ke ji bai hana ta yin ‘yar ƙaramar dariya ba. Haka dai ya samu ya lallaɓa ta ya gasa ta tukunna ya fito da ita. Da kanshi ya ɗauke ta ya kai ta ɗayan ɗakin ya lallaɓe ta da bargo, ya dawo ɗayan ɗakin ya kintsa shi tukunna ya koma ɗayan yana mai godiya ga Allah. Aisha sai wani shagwaba take zuba masa. Aliyu da ke gefenta ya janyo ta jikin shi ya fara shafa bayanta a hankali. "Aisha, I love you, kin biya ni, Allah ya miki albarka." A haka dai bacci ya ɗauke ta. Aliyu na ganin haka a hankali ya yaye bargon iya kirjinta. Na shanunta suka bayyana, a hankali ya fara latsa su kaɗan kaɗan yana lumshe ido yana sa wa Aisha albarka. Kai, aure da daɗi, Aliyu ya furta a fili. Allah ya kawo na 'yan baya da alkhairi. Washe gari da ƙyar Aisha ta tashi a hankali ta buɗe idanunta tana murmushin yaƙe. Lokacin da ta buɗe idon tangaran Aliyu ta gani zaune kusa da ita yana yi mata murmushi. Daga shi sai boxers da singlet fara mai sai kamshi yake yi. Fuska ta yamutse ta ɗaga abin rufan ta ganta empty, ta yi maza ta mai da bargon ta saukar da kanta ƙasa. Aliyu murmushi yayi ya tashi ya matsa kusa da ita ya hau gadon ya janyo ta jikin shi cikin sanyin murya ya ce, "Aisha, ina son ki sosai." Ya manna mata kiss a kumatu. Aisha ta ɗan yi murmushi kaɗan ta ce, "Ya Aliyu, sallah fa." Aliyu ya ce, "Yanzun nan ma ake yi fa ana. Taso mu je ki alwala ko kin jiƙe." Ya faɗa tare da kyafta mata ido. Aisha ta rufe idonta da tafukan hannunta. Aliyu ya yaye bargon da sauri Aisha ta janyo shi ta riƙe tana girgiza kai. Aliyu ya yi murmushi kaɗan ya tashi ya ce, "Oya, tashi tashi to ki yi alwala kafin time ya wuce." Da abin rufan ta tashi da ƙyar take takawa ta shige toilet ta yi alwala ta fito. Ko da ta fito Aliyu baya nan ya fita. Murmushi Aisha ta yi ta buɗe loka ta sa wani material fari, ɗinkin yayi kyau kuma ya kama jikinta sosai. Ta sa hijab ɗinta sai ta yi sallah. Bayan ta kammala addu'a ta yi sosai akan Allah ya ba su zaman lafiya ya kauda shaiɗan a tsakaninsu ya ba su rayuwa mai albarka da amfani. Tana kammalawa ta kwanta kan kafet ɗin da ta yi sallah. Kusan 20 minutes aka ɗauka har ta ɗan fara gyangyaɗi. Aliyu bai dawo ba. Can kuma ta ɗan farka ta yamutse fuska ta tashi a hankali ta fara sauka daga gidan sama. Ta fara shiga ɗakunan da ke ƙasa. Ɗakunan uku ne, kowanne an yi masa tashi irin adon. Tana takawa tana murmushi har ta isa kicin. Kicin ɗin da yake babba an ƙawata shi sosai. Aliyu ta tarar yana shirin fitowa da plate a hannun shi. Tsayawa ya yi cek yana kallon ta yana murmushi. Da sauri Aisha ta karɓa plate ɗin ta ce, "Ya Aliyu, me kai haka?"
Ƙeya ya sosa ya ce, "Girki ne miki hajiyata, mu je ki ci." Murmushi Aisha ta ta limshe ido, babu gardama ta bishi yana gabanta tana bayan shi har ya kai ta wani ɗan korido wanda ke da labule kalan ja irin mai ragan nan. Dining table ne a ciki da fridge da fanka da carpet a ƙasa, gurin sai ƙamshi yake yi. Aisha ta dire abincin kan tebul ɗin, ta ja kujera ta zauna, shi ma Aliyu ya ja ɗayan ya matsa kusa da ita. Kwai ne ya soya mai kauri da tea da ɗan bread guda biyu. A hankali ya ɗaga fuskan shi ya dube ta, da kanshi ya fara bata tana ci kaɗan kaɗan, shi ma yana ci, suna fira a haka har suka kammala. Aisha ta ɗau kwanukan ta maida su kicin ɗin, ta fito kenan ta yi karo da Aliyu, da sauri ta ɗan ja da baya. Aliyu da sauri ya bi bayanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku jiraye mu a zuwan shiri na gaba. Kada dai ku manta danna liking, comment tare da yin sharing.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.